Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Sawun Giwa, kashi na 9 na marubuciya Aisha Abdullahi. Wani irin kallo sa Abdallah yake bin Mira da shi cikin tsawa ya ce, "Ba za ki yi magana ba ko?" Harara ta watsa masa cikin ɗaga sautin murya ta amsa da cewa, "Dakata, kada ka sake ɗaga min murya. Ina so ka yi gaggawar rufe min baki domin bana buƙatar jin sautin muryarka. Sannan duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma ba zan yi magana ba." Kallon mamaki ya mata tare da cewa, "Uwa ka kika ce ko?" Kai ta jinjina cike da gadara da ƙasaita ta ce, "Tabbas haka na ce, ba don ka ci daraja Alƙur'ani mai girma ba, ko da silin gashi na baka isa ka cutar ba, bare kuma ni a karan kaina, ka san wace ce ni kuwa?" Hannu ya ɗaga mata fusace ce, "Dakata, ban damu da sanin wace ce ke ba, kana da kin san daraja Alƙur'ani mai girma kamar yadda kika faɗa, to da baki cutar da kowa ba, sannan da baki karya alƙawari ba." Murmushi ta tare da harɗe hannunta a ƙirji cike da gadara da ƙasaita ta ce, "An yi ɗin, idan da abin da ka isa ka yi to ka yi. Yanda kake ji da taƙamar sarauta da mulki haka nake ji da nawa. Sarautar ma ya fi naka. Sannan na fi ka shu'umanci da miskilanci, ba don ka ci darajar an ce kada in taɓa ka ba. Da tuni na yi kilishinka don tsiran kama da sauƙi." Numfashi ya fesar tare da tsira mata ido, tabbas ita ɗin shu'uma ce kamar yadda ta faɗa. A hankali ya fara takawa yana isa kusa da ita. Wata mahaukaciyar dariya ta fashe da shi, kana lokaci ɗaya ta haɗe fuskarta tare da cewa, "Idan ma za ka yi tafiya kai tsaye gwara ka yi, ka daina ƙumbiya-ƙumbiya domin duk wani numfashinka a kan idona yake, bare kuma tafiyarka." Ƙin tanka ta ya ci gaba da kusantar ta inda take, tana ganin ya isa gare ta ta saurin buɗe yatsun hannunta. A zabure ya kai hannunsa na dama tare da furta Bismillahirrahmanirrahim. Kana ya damƙi gefen cikinta na dama tare da sanya idanunsa cikin nata, kana ya ce Bismillahirrahmanirrahim. Nan ya shiga karanto addu'o'i. Addu'o'i ne na ruƙiyya ya dinga zubo su sosai. Wata razananniyar ƙara Mira ta saki wanda su muryarta ya amsa baki ɗaya ilahirin gidan. Kana ya fargar da Ammi da Gimbiya Fa'iza daga domin sumar da suka yi. A firgice suka miƙe suna zazzara ido cike da firgici da kuma ɗimuwa cike da rauni ta ce, "Na tuba, don Allah ka daina ƙona ni, na yi alƙawari zan yi magana." A fusace ce, "Da kin san girman Allah da baki saɓa alƙawarin da kika yi a farko ba, don haka kada ki sake haɗa ni da girman Allah, zan ƙona ki da izininsa kamar yadda kika buƙata." A ruɗe ta girgiza kai tare da faɗin, "Na yi alƙawarin sanar da kai wace ce ni, sunana Hamjariya, sarauniyar matan aljanu, mace mafi kyau da ƙasaita cikin jinsin aljanu, wacce gasar neman aurenta ya zama abin kwatance a duniyar aljanu da iblisai." Cikin sauri ya ɗaga mata hannu cikin haɗe girar sama da na ƙasa ya ce, "Ba abin da nake buƙatar ji ba kenan. Me yasa kika shiga jikin Mira kike cutar da rayuwarta da kuma wanda ke tare da ita?" Kallonsa tai tana ki tare da sauke numfashi ta ce, "Ni ba cutar da ita nake ba, taimakonta nake. Ƙasaitarta da kuma izzarta ne ke burge ni, wannan dalilin ya sa na shiga cikinta saboda mu zama aminai." A fusace watsa mata wani irin kallo cike da rashin tsoro yake faɗin, "Ƙarya kike, ba wannan dalilin ba ne ya sa kika shiga jikinta. Kin taɓa ganin bil'adama da aljan sun yi abota? Tabbas kina da wani buri a kanta domin masoyinka baya taɓa cutar da kai." Cikin rawar jiki Ammi da Gimbiya Fa'iza ke kallonsa, musamman Gimbiya Fa'iza wani irin rawa da kyar ma jikinta ke yi na tsananin tsoro da firgici har da jurewar kanta ke yi tunda uwarta ta haife ta bata taɓa ganin tashin hankali irin na yau ba. Ammi kuwa cike da dauriya ta shiga karanto duk wata addu'ar da ke bakinta. Mira kuwa wani mahaukaciyar dariya ta feshi da shi, kana ta sa hannunta na dama Ta tallafa kuncinta sai kuma ta haɗe yatsunta biyu alamar jinjina ta ce, "Tabbas kana da kaifin basira da wankakkiyar ƙwaƙwalwa don kyakkyawan saurayi, sai dai ka sani basirarka da tunaninka ba zai yi amfani a kaina ba domin na wuce tunaninka." Tsayuwarta ta gyara tare da ɗaura fuskarta tamkar bata taɓa dariya ba, kana ta ce, "Tabbas muna da ƙuduri da manufa a kanta, sai dai wannan ba abin da ya shafe ku ba ne, wannan sirrinmu ne domin kai an ce kada mu taɓa shi, mu taɓa ka, shi yasa ba don haka ba da tuni na yi bandarka, kada ka sake kuskuren tambaya ta wani abu." A tsawace sa Abdullahi ya buɗe baki da niyyar magana, ta yi saurin watsa mashi wani abu kamar foda. A take hayaƙi ya lulluɓe ɗakin. Wata mahaukaciyar dariya take ce da shi wanda yake amsa kusurwa huɗu na ɗakin. Sannan hankali hayaƙin ya fara washewa, sauri sa Abdallah ya bi falon da kallo akan Mira da ke yashe a ƙasa, koren hayaƙi na fita a hancinta. Ya sauke idanunsa, numfashi ya fesar tare da ƙarasawa kusa da Ammi da ta yunƙura da niyyar tashi. Cikin sauri ya tallafo ta, jikinsa rintse idanunta tai, kana ta riƙe hannunsa gam cikin nata. Da gudu bayan da ke shawagi a cikin gidan suka nufi sashen mai martaba. Suna isa suka nufi falonsa, fadawan da ke tsaye bakin ƙofa suka yi saurin tare su tare da cewa, "Ina za ku je ciki?" Cikin haki daga cikin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ina mai martaba, saƙon gaggawa ne ke tafe da mu, babu lafiya." Ɗaya daga cikin masu tsaron ya ce, "Ku faɗa abin da kuke son faɗa in isar muku, amma babu inda za ku shiga." Daidai lokacin da aka buɗe ƙofar falon cike da nutsuwa da kamala, wani kamilin dattijo mai kama mai cike da haiba, kamala da nutsuwa ya fito cikin shiga ta alfarma, wanda aƙalla shekarunsa ba za su gaza 60 ba, yana da matsakaicin tsayi da ƙirar jarumtaka, kana baƙi ne cike da kamala da tattako ya ce, "Lafiya sarkin gida, me yake faruwa?" Kafin sarkin gida ya yi magana, bafadan da ya zo ya zube a ƙasa cike da girmamawa ya furta, "Allah ya ja zamanin adalin sarki, Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka. Sashen Gimbiya Fa'iza babu lafiya," sai kururuwa da gurnani ke tashi. Jinjina kai Sarki Aliyu Ahmad Zamani cike da alhini ya furta, "To muje." Cikin sauri fadawan suka shiga gaba, saura kuma na biye da shi a baya. Cike da tausayawa sa Abdullahi ya kalli Ammi kana ya ce, "Sannu Ammi, ina ne ke miki ciwo?" Kai kawai ta girgiza masa ba tare da ta ce uffam ba, baki ɗaya jikinta ya yi tsami, ko'ina ciwo yake mata. Ajiyar zuciya ya sauke tare da miƙewa ya riƙe hannunta tare da faɗin, "Mu je ɗaki ki huta." Kai ta gyaɗa kana ta yunƙura ta miƙe. Da sauri Gimbiya Faiza ta kalle shi tare da cewa, "Abdullahi zai kai Mira ɗakin ta idan ka tafi, sannan ya kamata a ce ka zauna tare da ita, kada ka tafi wani abin ya biyo baya, kaga da yadda abubuwa suka faru a idonka." Ba tare da ya juya ya kalle ta bai ce, "Babu abin da zai faru da izinin Ubangiji, ki kunna mata kira'a." Yana gama faɗin haka ya riƙe kafaɗar Ammi. Har sun yi taku biyu Gimbiya Faiza ta yi saurin cewa, "Abdallah, idan ka tafi ka bar ta a nan, waye zai kai ta ɗaki? Ka san dai ni ba iyawa zan ba, sannan ka san ba zan bari ƙasƙantattun ma'aikata su taɓa mata jiki ba, daga baya ta riƙa fesar da ƙuraje." Kallon mamaki mata jin abin da ya faɗa, tabbas mai hali baya fasawa, duk wani girman kai da wulaƙanta mutane daga wajen Tamira ke koya, sam ba ta ganin mutuncin kowa. Siririn tsaki ya ja babu walwala tare da shi ya kalli ta tare da cewa, "Ok, sai ki bar ta a wajen, lokacin da ta farka ta shiga da kanta, domin ba ni da kuzarin ɗaukar ta." Kai amma ta girgiza cikin sanyin murya ta kalle shi kana ta ce, "Kar ka yi haka wutana, gaskiya ta faɗa, idan ka tafi ka bar ta ba za ta iya shigar da ita ba." Saurin kallon Ami har ya buɗe baki da niyyar magana, ta saurin girgiza mishi kai kana ta ce, "Ban san ka da musu ba, kai yadda na ce don Allah." Numfashi ya fesar kana ya juya tare da koma cikin falon ya tsuguna a kanta ya matse fuska ya rasa ta ina zai sa.
Ta ina ta samu wannan gafalallen rigar? A nutse ya sanya hannu ya ɗauke ta kamar bebi ya nufi hanyar bedroom ɗinta. Wani shegen kallo mai cike da tsana Gimbiya Fa'iza ta bi shi da shi kafin ta taɓa baki. Kai Amma ta girgiza tare da juyawa za ta fita daidai lokacin Sarki Aliyu Zaman ya shigo. Da sauri ya riƙe kafaɗar Ammi kana ya bi falon da kallo a hankali ya maida kallonsa kan Gimbiya Fa'iza da ta yi nare-nare da ido. Saurin kallon Ammi tare da cewa, "Subhanallah Hafsat, me ya faru? Me ya same ki? Dubi yanda wuyanki ya kumbura, baki ɗaya jikinki ya yi zafi, ko hari aka kawo muku ne?" Kai Amma ta girgiza cikin sanyin murya ta ce, "Ka kwantar da hankalinka Abi Abdallah, ina lafiya, ba wani babban ciwo ba ne." Hararar Gimbiya Fa'iza ta watsa mata cike da takaicin abin da yake cikin sanyin murya ya ce, "To wai me ya faru ne?" A hankali Ami ta janye jikinta daga nasa ta lumshe idanunta ta ce, "Fa'iza za ta yi maka bayani, jiri nake ji." Hannunta ya sake riƙewa tare da cewa, "Ok, mu je in kai ki ɗaki." Kai ta girgiza kana ta ce, "Zan iya, ka kula da Fa'iza." Tana gama faɗar haka ta juya ta fice. A natse ya ƙarasa gefen Gimbiya Fa'iza kana ya ce, "Me ya faru ne?" Kuka ta fashe tare da faɗa a jikinsa ta shiga faɗa masa abin da ya faru. Cike da al'ajabi kana da mamaki yake bubbuga bayanta a hankali ya furta, "Yanzu ina Mira?" Cikin shekar kuka ta ce ta samu bacci. Kai ya gyaɗa kana ya sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Babana fa?" Sai da ta galla mishi harara ta ƙasan ido kafin ta ce, "Tun da zai tafi ba tare da ya damu da halin da muke ciki ba. Sam wannan yaron baya ƙaunata. Na rasa me na tsare masa a duniyan nan. Kwata-kwata ya tsani ya buɗe idanu ya kalle ni." Cikin sanyin murya ya dafa kafaɗarta tare da faɗin, "Ki rabu da shi, zan ɗauki matakin da ya dace a kansa. Mu je in kai ki ɗaki." Kai ta gyaɗa kana ya tallafa mata zuwa ɗakinta. A hankali sa Abdallah ya kwantar da ita a kan bed ɗinta da yake sha shimfiɗa na alfarma sosai. Bedroom ɗin ya tsaru komai ja da ratsin baƙi ne. Numfashi ya fesar tare da juya zai fita. Da mamaki ya saurin juya ya kalle ta ganin kamar gizo idanunsa ke masa. Tabbas ba gizo idanunsa ke yi ba. Kayan jikinta sun sauya daga jan doguwar riga zuwa bomb short fari da riga sky blue iya cibiya. Gashin kanta a tufke yana sheƙi, fuskar ta ɗauke da simple makeup kamar mai tsoron wani abu ya dawo. Bakin gado yana kallonta, baki ɗaya kansa ya kulle da lamarin. Ya ɗauki minti 3 yana kallon kyakkyawar fuskar ta da ke ɗauke da siririn zanen kanuri. A hankali ya fesar da numfashi mai sanyi kana ya juya da niyyar fita ya je ta riƙo tsintsiyar hannunsa. A natse ya zuba mata manyan idanunsa, a hankali ta buɗe idanunta tare da kashe masa ido ɗaya kana ta fusgo shi. Kasancewar jikinsa ba ƙarfi ya sa ya faɗa kan gadon. Cikin sauri ya sanya tafin hannunsa a kan katifar. Hakan ya sa bai faɗa kanta ba. Gira ta rage masa tare da sanya tafin hannunta ta saka wuyansa tana shakar numfashinsa. Ɗaure fuska ya tamkar bai taɓa dariya ba ya ce, "Me haka?" Fari ta yi masa da ido tare da kai bakinta kan nashi. Ta gatsa lips ɗin. Cikin sauri ya kawar da kansa gefe kana ya ce, "Kin yi hauka ne?" Gira ɗaya ta ɗage masa tare da sakar masa lallausan murmushi ta ce, "Of course my prince, idan akan soyayyarka ne na daɗe ta zama zautacciya, wannan ba sabon abu ba ne, musamman idan ina kallon wannan idanun naka sai na ji na gama zaucewa a kanka." Jin abin da ta ce sa ya watsa mata kallon banza tare da faɗin, "Tabbas kuwa dab kike da fara tsince-tsince a bola, da na lura haukar taki ba ƙarama ba ce." A take yanayin fuskar ta ya sauya daga murmushi zuwa ɓacin rai, still hannunta na maƙale da wuyan shi, tana shakar numfashinsa ta furta, "Me kake nufi da hakan?" Baki ya taɓe kana ya bincike hannunta daga wuyan shi tare da cewa, "Duk abin da kika fassara a ranki haka nake nufi." Ya yi da maganar tare da ficewa daga ɗakin.
Miƙewa ta ta zauna a tsakiyar gadon, kana ta tallafe kuncinta tana shaƙar ƙamshinsa da ya bari a ɗakin. Yayin da soyayyarsa ke ratsa duk wani lungu da sako da ke jikinta. Miƙa ta yi jin yadda jikinta ya mata nauyi baki ɗaya. Tsaki ta ja tare da miƙewa, sai kuma ta bi ɗakin da kallo. Ganin yadda ya hargitse, da mamaki ta shiga toilet tare da watsa ruwa. A can gidan Imran kuwa, miƙewa Mina ta yi tare da rataye jakarta a kafaɗa. Kana ta kalli Latifa da ke cika tana batsewa ta ce, "Da Allah ki kwantar da hankalinki Latifa, sannan ba na son ganin ki haka, yana ɗaga min hankali." Kai Latifa ta girgiza tare da kallon agogon da ke sikirin ɗin wayar ta wanda ake nuni da ƙarfe 10:05 na dare. A raunana ta ce, "Ta yaya ke tunanin hankalina zai kwanta Mina? Ki kalli lokaci fa, har yanzu soja na bai dawo ba. Sannan na kira wayarsa ya fi sau 10 bai ɗaga ba. Idan na rantse ba zan yi kafara ba, yana tare da waccan karuwar yarinyar." Kai Mina ta girgiza cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali ta ce, "Me yasa zai yi irin wannan zaki yi irin wannan tunanin? Ki kyautata wa kanki zato mana. Yaushe zaki alakanta mijinki da waccan kucakar yarinyar? Maybe asibiti ya kai ta tunda kin ga dogon suma ta yi kuma ya wuce wajen aiki." Har Latifa ta buɗe baki da niyyar magana wayar Mina ya ɗau ƙara, hakan ya sa ta shiru. Ciro waya Mina ta yi tare da picking ta kai kunnenta a taƙaice ta ce, "I'm so sorry Mr. Doctor. My doctor, ga nan fitowa." Janye wayar ta yi tare da katsewa. Kallon Latifa ta yi kana ta ce, "Daddyn abin na jira na, za mu ƙarasa maganar a waya. Da yadda ake ciki sai ki sanar min." Kai Latifa ta gyaɗa ba tare da ta iya cewa komai ba, banda suya da ta farfasa. Babu abin da zuciyarta ke yi. Ta Imran zai mata haka? Ita dai Mina ficewa ta yi, ta lura Latifa ba ta jin rarrashi tun yamma take abu ɗaya, amma sai tunzura ta take yi, sai ka ce ta fi sauran mata kishi. A can ɓangaren su Imran kuwa, nutse yake driving yayin da Nina da Indo ke baya, banda shekar kukan Nina babu abin da ke tashi. A cikin motar cike da tausayawa inda ke rarrashinta yayin da ita ma hawayen ke kwaranya daga idanunta. Uffan Imran bai ce musu ba har suka isa unguwar. Kai tsaye ƙofar gidan su Nina ya nufa, yana isa ya yi fakin. Cikin sauri kamalan dattijan da ke tsaye jikin gidan sanye da rigar shadda kore da wando milk kala ya tsira motar ido, zuciyarsa na bugawa da masifar ƙarfin kallo ɗaya za ka masa ka fahimci babu nutsuwa da kwanciyar hankali a tare da shi. A nutse Imran ya buɗe murfin motar ya fita tare da ƙarasawa kusa da shi cike da ladabiyar suna tare da miƙawa dattijan hannu ya ce, "Ina yini baba?" Cike da kamala da nutsuwa dattijan ya ce, "Lafiya lau Imran, ya gida, ya aiki, ya kuma ɗawainiya?" Imran kuwa suke sake sunkuyar da kansa ya yi kana a ladabce ya ce, "Alhamdulillah baba, mun gode Allah." Har baba ya buɗe baki da niyyar magana Nina da inda suka fito daga motar. Ajiyar zuciya mai nauyi baba ya sauke tare da tsira mata ido cike da ladabi inda ta rusuna ta gaishe shi. Nina kuwa tana isa gabansa ta zuba gwiwoyinta a ƙasa cikin rauni da sarƙewar murya ta haɗe hannunta waje ɗaya tare da cewa, "Baba, don girman Allah ka faɗa min wace ce ni, me yasa ka ɓoye min asalina, me yasa tun tasowa ta baka sanar da ni wace ce ni ba?" Cikin sauri baba ya kalle ta zuciyarsa na bugawa da ƙarfi kana ya ce, "Subhanallahi, kyauta na, me ya faru, me yasa ke irin wannan maganar?" Kamar jira take ta sake fashewa da sabon kuka mai tsuma zuciya, cikin shashshekar kuka da sarƙewar murya ta furta, "A'a baba, yanzu ba lokaci ba ne, ba tambaya ba ne ba, lokaci ne da ya kamata ka bani amsa. Don Allah ka faɗa min wace ce ni, waye asalin mahaifana?" A hankali Imran ya jingina bayansa da jikin motar tare da tsira mata ido yana jin yadda take shishshekar kuka.
Inda kuwa kusa da ita ta tsuguna, kana ta shiga rera kuka cike da tausayinta, tana fatan a ce Baba ya ƙaryata Latifa. Tana fatan a ce da kalaman Latifa ƙarya ne. Mutuwar tsaye Baba ya kasa ko da ƙwaƙƙwaran motsi, sai wani irin buga da zuciyarsa ke yi da masifar ƙarfi. Lokaci da ya zufa ya wanke shi duk da iskar hadari da ke kaɗawa. Cikin rauni da tsinkewar zuciya kana da fargaba ta ce, "Baba, da gaske ne ni tsintacciya ce? Da gaske ne a gefen kwarar ruwa ka tsince ni a tsakiyar dare? Da gaske ni 'yar zina ce? Da gaske ba san asalina ba? Dan Allah ka bani amsa Baba, kada ka ɓoye mini." Mama da ke Safa da Marwa a tsakiyar gidan ta ji hayaniya da alamun muryar Nina, ya sa cikin sauri ta nufi ƙofar daidai lokacin da Nina ta ce, "Don Allah Baba, ka faɗa min, kada ka ɓoye min komai. A shirye nake da karɓar ƙaddara a duk yadda ta zo mini. Ni musulma ce, na yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta." A hankali Baba ya sanya hannu ya sarce zufar da ke sassafowa daga goshinsa, kana ya kalli Imran da har zuwa lokacin ke jingine da jikin mota. Kana ya kalli Nina da Indo da ke durƙushe gaban ƙafafunsa. Muryarsa na rawa ya ce, "Wa ya faɗa miki wannan maganar?" Kai ta girgiza cikin zub da hawaye ta furta, "A Baba, don Allah ka faɗa min, na roƙe ka, kada ka ɓoye min komai. Da gaske ni tsintacciya ce ko?" Kallon Baba Mamawo da fitowar ta kenan ta yi, kana ta kalli Inda da Nina, sai kuma ta kalli Imran cikin wata iriyar murya mai cike da tabbatarwa ta ce, "Tabbas haka ne." Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalamu kwana.